Muna ma Allah godiya maɗaukakin sarki da ya jarrabe mu da wannan rashi. Mun karɓa da hannun dama kamar yadda ya nufa, kuma mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya karɓi Hajiya Aisha lokacin da yake so, kuma mun yarda, mun yi imani, kuma muna tawassali ga Allah ya yi mata rahama, Allah ya sa tana cikin aljanna, Allah ya gafarta mata.
Shugaban rukunin kamfanin Max Air, Alhaji Dahiru Bara'u Mangal, yana miƙa saƙon godiya da ban gajiya ga al'ummar jihar Katsina da na ciki da wajen ƙasar nan, wanda suka haɗa da tawaga daga gwamnatin tarayyar Najeriya da ta jamhuriyar Nijar, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisun tarayya da na jihohi, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, jami'an gwamnati da sauran al'umma. Bugu da ƙari da tawaga daga gwamnatin ƙasar Saudi Arabia akan ta'aziyyar uwar gidan shi marigayiya Hajiya Aisha, wadda Allah ya yi ma rasuwa ranar Asabar 15 ga watan 7 na shekarar 2023 a babban birnin tarayya Abuja bayan ta sha fama da rashin lafiya.
Sauran 'yan uwa da abokan arziki da masoya, manya-manyan mutane da manyan shugabanni da suka samu dama suka zo wannan ta'aziyya, muna yi masu fatan alheri kuma muna godiya. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba da lada, Allah kuma ya bar zumunci. Mun gode ƙwarai. Muna ma kowa fatan alheri, da wanda ya zo da wanda bai samu zuwa ba ma ya yi addu'a, Allah ya karɓa addu'o'in da aka yi. Mun gode ƙwarai.